Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da karatun Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna cikin har yanzu manzila da muka fara wancan makon, manzilatu sabr, manzilar sabr, haƙuri ko dauriya. Mun zo kan fasali, mun riga mun yi magana akan shimfiɗa da Ibn Qayyim yayi, inda ya ce a cikin Alƙur'ani Ubangiji ya ambaci kalmar sabar da nau'i nau'i har 16, wanda mun kammala su. Ta shigo cikin fasali, ya ce: faslun wasabru fil lugha. Shi sabru, kalmar sabru a cikin lugar Larabci tana nufin alhabsu wal kaf. Alhabsu wal kaf, riƙe abu da ije da kame shi, kame shi. Wa minhu qutila fulanun sabran. A ciki ana cewa an kashe mutum sabran, an riƙe shi ko an ɗaure shi aka kashe shi, sai shi sabran, a ɗaure, a kame. Idza umsika wa hubis, idan an kama shi, an tsare shi. Wa minhu qawluhu ta'ala, haka a cikin wannan ma'ana a luga fadar Ubangiji: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Wasbir nafsaka, ka tsare ranka, ma'ana ka zauna, kada ka rabu da wa'annan mutanen, ranka ya zama kullum yana tare da su, ba ka yi haƙuri da su ba. A wasbir nafsaka ma'ana ya zama ka ɗaure ranka, ranka yana tare da su ko da yaushe. Wa'annan wa'anda suke kiran ubangijinsu da maraice da dare suna da yammaci suna neman yardar Allah. Ai ahbis nafsaka ma'ahum, ai ka riƙe ranka tare da su, ka zama zuciya kullum tare da su. Fasabru habsun nafsi an jaza'i bi tasakhut. Sabru, abin da yake nufi sabru, kame rai daga raki ko fushi, rashin yadda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da shi. Wa habsul lisani an shakwa, haka kuma kame harshe daga mita ko kokawa, ka ki yadda Allah ya abu, ka ki yadda, ka ta shakwa. Wa habsu jawarihi an tashwishi, da kuma riƙe gaɓoɓi daga aikata abin da bai dace ba. Mutum an yi masa mutuwa ya kwanta yana bori a ƙasa, ka riƙe gaɓoɓinka, harshenka ya dinga faɗan maganar da bai kamata ya faɗa ba a wannan lokacin, ka riƙe shi, ka riƙe shi, ka riƙe zuciyarka, kacce yi butulci, kacce fushi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To nan kullum sai a tambaya, to yaya ake yin haƙuri? Wace baiwa Allah ya ba mu da zai taimaka maka? Saboda shi haƙuri, dukkanin ɗan adam ransa yana shi'uri da abubuwa na tashin hankali ko na damuwa ko na tsoro. Wannan abu ne ɗan adam. Amma tsayawa a yi tunani, akwai riyazat aqliya, akwai exercise ake na ƙwaƙwalwa da tunani, wanda mutum yakan yi ya wa zuciyarsa, ya ba zuciyarsa baki, ya fahimtar da ita wani abu. Kuma wannan misalai ne da suke faruwa, akwai su a Ƙur'ani. Yanzu misali, sanda aka ce wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innan nasa qad jama'u lakum fakhshaw, ko mutane sun taru, ga su can kafirai sun taru sun yi wa kanku, ku ji tsoron su. Ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam, dole zuciya ce fargaba. An ce maka ga runduna, tilas zuciyarsu ta buga, an ce su ga runduna. To amma da ta buga, sai a ɗan tsaya kaɗan a yi tunani, wayannan fa mutane ne, ba Allah ba ne, ba mala'iku ba ne. Mu ne akan gaskiya, su kuma akan gaskiya suke ba. Mu akan hanyar Allah muke, Su kuma gumaka ne suke tare su. Wannan tunanin shi zai sa mutum ya ga cewa ai wannan abin bai kamata ya daka zuciya ji tsoro ba, kamata ya hana zuciyarsa jin tsoro. Shine har suka ce mai hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma suka je suka samu wannan nasara. Amma Annabi Musa ya gaya wa Yahudawa ko ya ce udkhulul arda muqaddasata allati kataba lakum, ko ku shiga wannan ƙasa, ƙasar Baitul Muqaddas, ku shiga wannan ƙasar da Allah ya rubuta muku, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirina. Me suka ce masa? Su da suka ga jabberan, me suka ce? Suka ce inna fiha qauman jabbarina, a cikin ƙasar nan akwai waɗansu mutane jabberai, fa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna. Ba za mu shiga ba sai sun fito. Har ƙarshe ma ta kai iyaka suka ce, kai Annabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila, kai da Allah naka ku je ku yaƙi, mu muna nan muna zaune. Kaga abu ɗaya ne, wannan sun gamu da runduna da suka yi fargaba, suka gaya wa kansu abin da ya dace, sai suka fita suka yaƙi, suka yi nasara. Wa'annan da ba su gaya wa kansu abin da ya dace ba, su hakan rayuwa take a cikin komai. Idan mutum kaga an zage shi, ya yi fushi, ya rama, ya rama zagi, to a tsakanin zagin nan da fushin nan akwai matakai da dama ba a ganin su. Na farko, da aka zage ka, dan adam, duk dan adam an zage shi ya ji zafin zagi. Amma in ka dan tsaya kai tunani, na farko shi wannan wanda ya zagin nan wane ne shi? Wani irin mutum ne? Ka haɗa kanka a iliminka da darajarka da shekarunka da matsayinka da mutuncinka, ka dube shi shi. Ka ɗan tsaya kai tunani kaɗan, wannan abokin faɗanka ne, abokin zaginka ne? Wannan zai sa maka wani tunani daban, ka ce kai wannan ai bai ma kai na saurare shi ba. Kuma zagin nan da ya maka, da mai ya cutar da kai? Kalma ya faɗa da baki zage ka, mai ta rage maka? Ta rage maka daraja, ta rage maka mutunci, ta rage maka martaba da har za ka tsaya ka damu? A haka in ka fara jin zagi za ka ji an cuce ka, amma ka tafi ce wai zagi da mai cuce ka, da mai zagi ya cuce ka? Zagi ne, magana ce faɗa ta fatan baki, bai rage ma komai ba da har za ka tsaya fata lokacin. Sannan idan ma cutar ne ya cuce ka, rama zagin nan zai ya kau da wannan cutar? An riga an yi. Kuma ka rama zagin nan shine ya fi maka sauƙi, ko ka bar shi da Allah tunda ya cuce ka, tunda kana da Ubangiji da zai saka maka, kaya da Allah zai saka maka, shine fi maka sauƙi. To irin wannan tunanin idan an tsaya ana yi kafin a yi, sai a ga an ɗaure shi, yake ɗaure zuciya, sai ya hana tafi ta rama. Idan kuwa kaga mutum ya biya rama, sai mutum ya rama, sai daga baya ce kan ya haɗa da wani. Ina ba wa yara labari kullum, saboda magabata mun zauna da su, wani za su ba mu labari. Labarin nan suna ba mu yana amfana mu a rayuwarmu. Wata rana Ciro ma yake bani labari, suna yara. Akwai ɗan iyan Kano Aminu da Ɗan Buram Faruk. Duk 'yan sarki Alhaji. An yi hawan sallah, an dawo, ana ta cewa irin abin yaran hakimai. Ai yau mun cinye hawa, ai yau mun cinye, abin da yaran hakimai suke yi. Tun a lokacin ana yi mana, ai yau mun ka cinye, yau mun fi ku kyau, yau mun bai ai yau ba, ai yau ai ba kamar mu. Balle ayan sarki wa da gani. Sai yaron Ɗan Buram Faruk sai ya zagi, sai zagi ɗan iya Aminu. Ya zagi Aminu. Sai yaran yau suka fara dukansa. Ɗan iya Aminu sai ya fito, sai gana dukansa. Sai ce, kai, ya kuke dukan ya mutum? Suka ce, sai suka ce ai zagi yayi. Hakim ya zaga. To kaga mutum mara hankali, aka ce wai yaron dan uwanka hakimi ya zage ka, ai sai ka ce ku dake shi. Ko yanzu abin da ake kenan, ku dake shi. Ko? To shi ko sai ya dariya, ya ce ya zage mu? Sai ce a'a. Sai ce bai zage mu ba. Suka ce wallahi zage. Sai ce a'a, zata yayi dai ya zage mu. Zata yayi ya zage mu. Saboda me? Yanzu kana dan sarki, kana hakimi, Wai wani yaron ɗan sarki wai ya ce ya zage ka, in ban da hauka. Shi ai ya san kai ba abokin zagin sa ba ne, ba kai bai isa ya zage ka ba. Ai da su ya zaga su ne daidai da shi, amma shi a tunaninsa ya isa ya zage. Sai ya juya ciki, da ya je sai ya fito da riga da kuɗi, sai ce a kai wanda aka ce ya zagi. Aka bashi. Da ya fito aka ce zo ya godiya, ya zo ya kwanta, ya yi godiya, ya yi godiya. Allah ya biya maka buƙata, Allah ya sa kai sarkin Kano. Ya manta da nasa, ya manta da nasa hakim. Kaga tabbacin cewa bai kai ya saurare shi. Kaga wannan mai kawo tunani. Amma yanzu mutane marasa tunani, sai ka je kai gani kake in ka ce a dake shi, ko wataƙila kai ma ka shiga ka ce dan kaza kazan ka ni ka zaga, kai ka tsaya kana zagin yaron wani, a ce kana faɗa, kai gani kake wai shine kare kanka. To wannan habsu din ba abin da habsu illa tunani. An yi sarki a Italy, a Rome, ana ce masa Marcus Aurelius, yana da littafi a ce Meditations. Shi kafin ya fito da safe yana rubuta, yana da littafi da rubuta notebook, yana faɗan shawarwari. Kafin ya fito dama zai gaya wa kansa da safe, yau zan gamu da shashasha, zan gamu da mai butulci, zan gamu da marar mutunci, zan gamu da marar tarbiyya, zan gamu da maki, za su zage ni, za su yi kaza. Kafin ka fito dama ka riga ka gama lissafin za a zage ka, za a ci mutuncin ka, saka in an yi ka shirya. Balle kai fushi. Za ka buɗe social media, za ka ga an zage ka, masu shiga social media, ko an zage wani wanda kake so. To maki zai zage, zai zagi. In ka shirya dama za a yi zagin. Kuma kafin a zage ka an zage annabawa, an zagi waɗanda suka fi ka. To duk wannan yana taimako wajen kame zuciya da haƙuri. Idan kuma abu na bakin ciki ne, godiya tana. Sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce idan masifa ta hau kaina, sai na tuna abu guda uku, sai na gode wa Allah. Shi yasa Allah yake hada kullun haƙuri da godiya. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabbarin shakur. Yana je likulli sabbarin shakur, yana hada kuma za ka gane hikimar me yasa Allah yake hada haƙuri da godiya. Godiya ita take taimakawa mutum ya haƙuri shafe masifa. Ya ce in masifa ta same ni, farkon abin da nake gode wa Allah, da Allah ya jarrabe ni a cikin duniya ta ba cikin addini na ba. Kuɗi ne na rasa, ko wani masoyi ne ya rasu, ko wani abu. Allah bai jarrabe ni da shirka ko kafirci ko sihiri ko abin da zai kai ni wutar jahannama ba. A cikin duniya ya jarrabe ni, ya ce na farko kenan. Yace na biyu, duk girman jarraba wannan sai na ga Allah da ya ga dama zai min wacce ta fita. Idan ɗanka ne ya rasu, wataƙila da Allah ya ga dama duk ‘'ya'yanka ne za su mutu. In gobara aka yi maka a gida, ba kowa a gidan, da ya ga dama da iyalinka da kowa suna gidan za su ƙone. Ina fatan gani. So haka Allah ya takaita ta akan duk masifar da ta same ka, in ka tsaya kai dinga tunanin ba dan Allah ya takaita ta a nan ba, da kaza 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 ne zai faru, sai kaga Allah ya maka mai sauƙi, sai ka gode masa da ya takaita maka. Sannan na uku sai tuno magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da ya samu mumini na musiba, in ma ya zama kafara ne ga wani zunubi ko ɗaukaka da za ta biyo baya da ƙarin ladar, sai ya gode wa Allah. Abubuwa uku in ya tuno sai su taimaka masa wajen haƙuri akan musiba. To kuma haka a rayuwarmu in ana amfani da ita kullum za a ga in an haɗa da godiya za a samu haƙuri. Ko a wajen rasa magabata, lokacin da mahaifina ya rasu, in na doshi Kaduna sai na ji raina ya baki. Ina tunanin yau zan je garin bashi. Na doshi gida sai na ga in na je gidan sai na shiga gidan na ji ba daɗi.
baya. Amma daga baya na karatu aka fara gane alaƙar godiya da haƙuri. Sai ka je gidan ka zauna, sai in dinga tuno irin zaman da muka yi da shi, da Allah ya kaddara na samu zama da shi, da tarbiyyar da ya min, da shawarwari da ya bani, har yanzu suna amfani da ni, ina amfani da su. Na ga wani haihuwarsa aka yi bai ga mahaifinsa ba, wani haihuwarsa aka yi ba mahaifi ba mahaifiya. Kai ka samu shekara sama da 30 tare da mahaifinka, wajen 40 da tare mahaifinka, ya baka shawara, ya maka tarbiyya, ka kalli rayuwarsa, ka koyi wani abu, har sai ka zauna a wurin baya na maka tunanin kamar yana nan kuna magana, kana gode wa Allah kawai. To wannan godiyar sai ta mantar da kai rashin sa. Shine Allah yake hada sabbar da shakur, saburun da shakur. Godiya tana hana mutum, tana taimaka mutum wajen karɓar ibtila'i. Saboda wannan habs ɗin, ɗaure wannan da ake yi, da hankali ake ɗaurewa. Kuma a san yadda duniya take, dukkanin mutum ya kalli duniya ya san ana mutuwa. Ba dai ka san ta zo kanka, amma kana kallo matar wane ta mutu, ka je kai masa ta'aziyya. Kana kallo mijin wancan ya mutu, kin je masa ta'aziyya. Dan wannan ya mutu, mahaifin wannan ya mutu, waye da maka naka mahaifin ko mahaifiyar ko mijin ko dan kai nasu naka wata rana za su kai ma zaka tafi, kai ma zaka tafi. To karɓar wannan, sanin wannan, kaga mutane suna da arziki sun rasa, mutane suna da mukami sun bar mukamin nan. To amma mutumin da bai dora wa kansa, bai san yadda duniya take, cewa wannan sunnar Allah ce kuma za ta zo kanka, ran da ta zo kanka sai ka kasa ɗauka. Kana rasa arziki sai ka haukace, kana rasa mukami sai ka zama mahaukaci, saboda baka yi tunanin cewa gabana fa akwai da yawa waɗanda sun zo sun hau kujerar nan sun tafi, kai ma za ka hau za ka tafi. Ko kuma ga masu kuɗi nan da ga sanan da ba irin kuɗin da ba su da shi, yau sun kare babu shi, kai ma zai iya tafiya. Ba fata kake yi ba, amma in ka san cewa sunnar Allah ce tana faruwa cikin mutane, to wani yana taimakawa wajen ɗaure zuciya. Saboda ba wato shi asabru yana buƙatar tunani. Shi yasa da muka fara karatu muka ce babban abin da yake taimakawa wajen asabru, zuciyar nan na bugawa, a'a tsoro ne, baƙin ciki ne, rashi ne, tana bugawa, mutum ya kame tukuna, kada ya komai. In fushi ne, kada ka ce komai a lokacin. In mutuwa ce, in asara ce, kada ka ce komai a lokacin, ka ɗan tsaya. A wannan tsayawar da za ka yi da tunani, sai ka samu hanyar da za ka fuskanci wannan abin ba tare da ka saɓawa sunnar Allah ba. Wallan yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana. To wannan shine hanyoyin alhabsu na yadda hankali yake zama da baibayi ga zuciya. To idan amma mutum, shine ake cewa mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa ko mutum bai fi ƙarfin zuciyarsa ba. In zuciyarka ta fi ƙarfinka, shikenan. Kaga kowa yana son kuɗi, ka zo kawo kuɗin wani a aje ya bar shi, zuciya ta ce kai sace ka gudu.
Tsuntuwa ce na sarki. Tsuntuwa ce ai. Tsuntuwa ce ko?
Tsuntuwa? Mutum ya je kuɗin sa dukiyarsa? To zuciyar ce to ai ta jaka. Amma hankali ya ga maka da sai in kai haƙuri Allah sai baka naka. Amma hankali ne zai hana ka, zai hana ka, zai sa ka daure zuciyar wannan kuɗin ka hana ta aikatawa. Saka asabru, tunda shi haƙuri kamar yadda za mu zo a cikin karatu, haƙuri nau'i uku ne: haƙuri akan da'a, haƙuri akan barin sabo, haƙuri akan jarrabawa. Duka asabru ne. To daga farko, nau'e-nau'en farko ya ce wa huwa thalathatu anwa. Yace haƙuri nau'i uku ne: sabrun ala ta'atillahi, wa sabrun an ma'asiyatillahi, wa sabrun ala imtihanillahi. Haƙuri akan yi wa Allah da'a. Kullum ka tsaya kai abin da Allah ya ce, sai da haƙuri. Lokacin sallah ka tashi, lokacin sallah ka kawo ta. Shi kansa haƙuri ne. Sai ka dage, sai ka tsaya, ka tabbatar kana yi ko da yaushe.
Da azumi da zakka da kyautatawa makwabci da sada zumunci da biyayya ga iyaye da sadaka, duk waɗannan abubuwan da Allah ya ce ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi na albir wa taqwa, dukkaninsu haƙuri akan ta'a. Kuma shine haƙurin da ya fi kowanne soyuwa a wajen Allah, saboda ka yi haƙuri ne akan kawo Allah abin da yake so. Sai na biyunsu, sabrun an ma'asiyatin lahi, ka yi haƙuri ka bar saɓan Allah. Kamar wannan wanda ya ga kuɗin yake cewa zuciya ce kai ka ɗauka tsuntuwa ce, ya san haramun ne a gare shi. Sarkin yaƙi, kai haƙuri, kada ka ɗauka ba tsuntuwa ba ce, sai ka daure ka haƙura ka kau da kai. Sannan kuma haƙuri akan jarrabawa da Allah zai wa bawansa. Yace fal awwalani sabrun ala ma yata'allaqu bil kasabi. Su guda biyun nan, fal ula ne, su guda biyun nan na farko haƙuri ne akan abin da yake da alaƙa da tsururuta, tunda wannan aiki ne, kai ne zaka yi ko kai ne zaka bari, ko ya shafi iradarka da kudurarka. An ce ka aikata, kai zaka tashi ka aikata. An ce ka bari, kai ne zaka bari. Wasalithu sabrun ala ma la kasaba lil abdi fi. Na ukun kuwa haƙuri ne akan abin da bawa ba shi da kasabi a cewa ya tsururuta. Wancan na biyun su ne shi Abdullahi Dan Fodio yake cewa al'amru dini, Allah ya ce ka aikata ko kada aikata. Wancan kuma shine al'amrul kauni, wannan abu ne kaddara ce wata Allah ya dora. Yanzu an rashin lafiya ba kai sa rashin lafiya, Allah ne ya dora maka, ba da zaka yi ba kai ka dole kuma ka hakura. Ko mutuwa, ko rashin arziki, ko ɗaukaka, ko kaskanci, ko cutarwa da za a yi maka, baka da iko akai. Mutum baya son ka, baya da za ka yi da shi. Kuma shine ake ce magana akan wannan haƙuri. Allah ya baka ɗaukaka, sai wannan ya jefe ka, wannan ya zage ka, wannan ya maka sharri, wannan ya kaza. To wani sai ce kai kullum kai ta damuwa, ya zuciyarka ta damu, ka kasa haƙuri, kana neman ya za ka rama, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. Wani kuma sai ya ga, ah, to ai ba dan Allah ya bani wannan darajar ba, ai ba za a yi min wannan ba. Saka sai ya shagaltu da godewa Allah akan darajar da ya bashi. Wannan godiyar sai ta sa ya haƙura da abin da ake masa. An dai gane karatun cewa alaƙar haƙuri da godiya. Tun ya gode, kaga to in aka baka zaɓi misali, a ce to ka yarda a karɓe wannan mukamin a daina zagin ko ba haka ba? Kana da arziki sai ai ta zagin ka. To wanda ba shi arziki ba maganarsa ba. In ka je social media kaga an zage ka, to ake zagi? Yanzu ka je ka ce ai Malam Bala kaza kaza kaza, Bala Tanko, oho, ko ba haka ba? Amma in ka je ka ambaci sunan mutum, gwamna ko shugaban ƙasa, ka zage shi, an san shi ne. To da Allah bai sa shi wani mukamin ba, aka ce to yanzu kai ka yarda a ƙwace wannan mukamin naka ko wannan arzikin naka ka huta da zagi? Akwai wanda zai yarda? To ashe tunda ba za ka yarda ba, to dole ka haƙura da cutarwa. Dole ka haƙura. Ya baka mukamin, sai ka haƙura da duk abin da zai zo tare da wannan mukamin. Amma godiya da Allah ga Allah da ya baka ita ce maka wajen haƙuri. Idan kuwa ka manta, ka zo ka ce za ka yi faɗa da wanda shi Allah bai bashi wannan mukamin ba, to ba dole maka hasada ba? Kai ka gwammace a ce shi yake wurin, kai kake hasada? Idan ilimi ne Allah ya baka, wani jahili ya ne maka hasada, saboda shi yana ganin bai kamata Allah ya baka ba, ko kuma wannan abin shi yake ya kamata a bawa, ko kuma shi ga wanda ke gani ya kamata ya zama yana wurin, saboda haka kullum yake zagin ka. To ka yadda ka haƙura ka bar masa abin dan ya daina zagin ka? Idan baka yadda ba, sai ka gode wa Allah da ya baka, ka roki Allah ya kare ka daga sharrinsa. To haka ake, wato abu ne na hankali, ba zurfin karatu ba ne, abu ne na zurfin tunani. Wannan riyadat aqliya ne, exercise ne na ƙwaƙwalwa. Kamar yadda idan mutum, kuna ganin weight lifters ko Olympic ake ɗaukar nauyi, Yanzu akwai mutumin da rana ɗaya zai tashi je ɗauki nauyin buhun siminti 10, ai sai ya daɗe yana jarrabawa, ko ba haka ba? Ko 'yan tsere, 'yan athletics, sai sun daɗe suna gudu. To haka zuciya ake sai mata riyada. Haka yadda ake samun ƙarfin jiki ana exercise, haka zuciya ake shirya ta kafin abubuwan su faru, kai tunaninsu. Idan kuma sun faru, ka ɗauka. Duk sanda masifa ta same ka, ka ɗauka. To kamar ƙara zuciya na ƙara mata ƙarfi kai, to kuma fa menene sakamako? To za a jarbe kuma da abin da ya fi wannan. Kana ƙara Allah daraja, kana ƙara ɗaukaka, ibtila'in yana ƙaruwa. Kuma haka za ka yi ta yi. Shi yasa mazala ce ashaddu nasu bala al-anbiya, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Wa'inda Allah ya fi jarrabawa a cikin bayinsa annabawa, ba su aka fi jarrabawa, sannan wa'inda suka fi. Gwargwadon darajar ka wajen Allah, gwargwadon jarrabawa da Allah zai baka. To wannan ya ce wasamitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu yaqul, ya ce na ji Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu yana cewa kana sabru Yusufa an mutawa'ati imra'ati al-aziz ala sha'niha akmalu min sabrihi ala ilqa'i ikhwanihi lahu fi al-jubb wa bai'ihi fi bainahu. Nabi Yusuf alayhi salam yayi. Ya daure matar Aziz ba da ta ce masa haitala, ta ce masa ka zo, ya ƙi ya amsa, ya haƙuri. Wani haƙurin ya ka fashi da yawan suke a cikin rijiya, da sayar da shi da suka yi, da raba shi da suke da mahaifinsa. Saboda me? Wancan ba shi da hannu a ciki, su suka yi masa, ba shi da iko. Yaro ne ƙarami, suka fita da shi, sun fi ƙarfinsa, suka ɗauke shi suka jefa shi a cikin rijiya. Kuma aka kama shi, suka zo suka ce ai namu ne, suka sayar da shi da rahima ma'aduda, sai shi da waɗansu dirhamomi kaɗan. Wa kanu fihi min az-zahidina, suka zama wato sun ba daraja, suka sai da shi arha, ya zama bawa, ɗan annabin Allah. Suka raba shi da mahaifinsa, suka raba shi da mahaifiyarsa, suka raba shi da ƙasarsa. Ya je ƙarshen ta ma ya zauna a kurkuku, duk ya haƙuri. To duk wannan haƙurin, Ibn Taymiyyah, bai kai haƙurin da ya akan waccan matar daraja. To me dalili? Yace fa inna hadhihi umurun jarrat alayhi bi ghairi ikhtiyarihi la kasaba lahu fiha. Wa'ancan abubuwa ne da suka zo suka same shi wanda bai tsoci komai ba, ba shi ya jefa kansa a cikin rijiya ba, shi ya sayar da kansa ba, ko ba shi ya sa kansa a kurkuku ba, shi ba. Wannan abubuwa ne suka same shi, ba shi ya raba kansa ba, ba da san ransa ba ya rabu da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, raba shi aka yi da su. Ya ce laysa lil abdi fiha hilatun ghayra sabr. Idan wani irin abin wannan ya samu bawa, ba shi wata makawa sai dai ya haƙuri. Wa amma sabruhu anil ma'siya, amma haƙurin da yayi akan sabo da wannan matar al-Aziz, fa sabru ikhtiyarin wa rida, haƙuri ne wanda yayi akan zaɓinsa da yaddarsa, wa muharabatin lin nafsi, da kuma yaƙi da zuciya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi an je jihadi ranar Uhud, an je an gama, an sha wuya, shi an yi masa rotse, an gama komai, aka dawo sai ce to mun fito da ƙaramin jihadi, saura babba. Ce ya Rasulullahi, akwai jihadin da yafi wannan? Sai ce jihadi da me? Annafsu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa farajat. Ya karanta wannan aya. Sai wannan jihadi na Annabi Yusuf nan yaƙi ne da annafsu, wala siyama ma al asbab allati taqwi ma'aha jawa'i al muwafaqa. Musamman wannan yaƙin da ya yi da zuciya, ya yi shi tare da Kasancewar akwai sabubba da yawa waɗanda in dai da akwai su, to kira izuwa muwafaka yana nan, yana da sauƙi. Fa innahu kana shaban. Na farko dai Annabi a lokacin saurayi ne, saurayi ne, ba tsoho ba ne, balle a ce ai shi yanzu ya daina sha'awar mata. Ko saurayi ne, yana kan gayar samartakarsa. Ita kuma ya ce wada'iyatu shabab ilaiha quwwa, ilaiha qawiyya. Kuma ita ƙuruciya tana kira zuwa saduwar namiji da mace. Yaro matashi yana da wannan sha'awar mai ƙarfi. Ya ce wa azban laysa lahu ma yu'awwiduhu wa yuridu shahwatahu. Kuma sannan goro ne, bai aure ba, ba shi da mata, ba shi da ba shi da inda in sha'awar ta motsa zai je. Wa gariban, kuma bako ne, ba ƙasar su bace, balle a ce yayi abin kunya a garin su. Bako ne, ba wanda ya san shi, ba wanda ya san iyayensa, ba wanda ya san kawai. Kuma an gane ko? Ita kuma ya ce wal garibu la yastahi fi baladi gharib, fi baladi gurbatihi bima yastahi minhu min bayni ashabihi wa ma'arifihi wa ahlihi. Shi ko bako baya jin kunya a cikin garin da yake bakunta irin yadda yake ji a inda yake akwai abokansa, akwai waɗanda suka san shi, akwai ahalinsa. Ko ba haka ba? Yanzu mutumin Kano in yi wani abu sai ce yanzu dan wane ne wannan? Ko ba haka ba? Yanzu wane, yanzu wane dan wane. Nan fa gidan makwabci, dan makwabcinmu ne ba. Ko ina an ji ko? Amma idan ka tafi ka je Onitsha, ka je kai, to kunya. Shi yasa yawancin mutane ko masu laifi sai su bar garin su je su yi laifin a wani garin. Sai ka ji mutum barawon an ce ɗaya sai ai ɗan gari kaza ne. Hatta masu wa'azi, in ka ji mutum yana wa'azi ya tashi ya kirawo malaman gari ya zage su, ya kira sarkin gari ya zage shi, in ka bincika ba ɗan garin ba ne. Ba shi da mahaifi a gari, ba shi da mahaifiya, ba shi da wanda zai yake jin kunya. So haka in ya zo garin nan zai zagi wanda ya ga dama, ya rashin kunya sai yadda yake so. Yawancin masu wa'azin nan masu kawo fitina ba a garin suke yi ba. Sai garuruwa irin Kano inda kowa zai zo, ko daga ina zaka zo. In ka zo sai ka tashi, in kana karatu ka kafa mumbari ka zagi wanda kake so. Amma za ka ga yawanci 'yan asali da suka fito daga gidaje a garin nan, a cikin malamai ba za ka ji su suna zagin kowa ba. Ina fata an gane. Abubuwa karatu ne, ba sai an kira suna ba, amma mutane ana magana cewa ita gurba tana da wannan, tana ɗauke wannan rashin kunyar, saboda babu wanda kake jin kunya, babu ɗan uwanka, babu matarka, babu iyalinka, babu kwa, sai ka je kai abin da kake so. To wa mamlukan, kuma bawa ne. Wal mamluk aidan laysa waziri ka wazir al-hur. Haka bawa ne, shi kuma bawa shi ma kunyar da zai ji ba kuma kunyar da ba. In an kama shi da laifi a wannan lokacin, bawa ne. An gane? Gashi bako, gashi bawa, gashi saurayi. Sannan wal mar'atu jamila, ita kuma Asiya ga ta kyakkyawa. Matar Aziz ga ta, ita kyakkyawa ce. Bayan kyakkyawa ce, za ta mansab, tana da mukami, ba wata karuwa bace a hanya, matar shugaba ce. Aziz shine Aziz a garin, matarsa ce. Babu mace mai darajarta, ga ta kuma kyakkyawa. Wahiya sayyidatu, kuma ita ce ma ta mallake shi, ta ce zo. Wanda kaga ko duk wata hujja da excuse da ita, sai a ce to ai ya zai da ita. Wannan mu koyi wannan saboda yanzu ma'aikata, mutum yana aikin gwamnati ko yana aikin 'yan sanda ko yana alkali, A kirawo shi a ce ya rashin gaskiya, sai ce ai sa ni akai. Ba hujja bace wajen Allah, ba hujja bace wajen Allah. Kana alƙali, za ka yi shari'a, wani ya kira ka, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani, ya ce da Allah wannan shari'ar gwamnati tana da wani karatu, muna so kai mana kaza. Sai ka ce ai ba yadda zan yi, matsanta mu akai. Wallahi baka da hujja wajen Allah, wallahi baka da ita. Idan ba za ka iya ba, ka ajiye alƙalancin ka tafi. Kana ɗan sanda, a ce ka je ka kama mutum bai laifi ba, ka kama shi ka ɗaure shi, ka ce umarni aka baka, wallahi baka da hujja wajen Allah. Babu. Kada mutum ya ɗauka in ya je wajen Allah zai ce ai Allah sa ni aka yi. Wallahi baka da hujja. To Annabi Yusuf inda wannan hujja zai ce ni bawanta ne, ko ta kira ta ce na zo na aikata, ba yadda zan yi. Amma me ce? Allah innahu rabbi yake. To ga ta sai da sa'alansu duk abin da yake so ya shike nan sai ya aikata. Sai ce wahiya da'iyatu lahu ila nafsa, kuma sannan ita ce ta kira shi, ba shi ya ce na sha'awarta ba. Kaga duk wata hujja, duk wani excuse yana da shi, cewa shi fa saurayi ne, ba shi da aure, bako ne, bawa ne, matan nan kyakkyawa ce, ita ce shugabarsa, ba kowa a wajen, ita ce kuma ta kira shi ta ce zo. Wal harisatu ala dhalika ashadd al hirs, kuma sannan tana kwaɗayin ya zo din, tsananin kwaɗayi. Wa ma'a dhalika tawa'adatu illam yaf'al, sannan duk da wa'annan abubuwan kuma ta yi masa wa'idi, ta yi masa alƙawari, ta ce idan bai aikata ba, ta yi masa alƙawari me bisijni wasu sigara, za ta zai sai ya kaskanta, sai ya je kurkuku. Wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjanan wa la yakata ba, tace wallahi sai an sa shi a kurkuku, sai ya wulaƙanta. Ni zai wa wannan na ce ina son, sai ya ce wane ne shi, sai na ɗaure shi. Ya ce qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ce Allah, ni dai na gwammace na je kurkuku da nai. To kaga sai ce wa ma'a hadhihi dawa'i kullaha, tare duk waɗannan abubuwan sai kira sai zuwa ga sabara ikhtiyaran, ya yi haƙuri akan zaɓinsa, shi ya zaɓa ya haƙura, ba wanda ya tilasta masa, shi ya zaɓa. Wa ithara lima inda Allah, ya fifita abin da zai samu a wajen Allah. Wa aina hadha min sabrihi fil jubbi, a haƙurin da ya akan rijiya, a cikin rijiya, akan abin da ba shi da iko akai. Wannan ba shi ya zaɓa ba, an jefa shi ya zai, amma bai haƙura ba ya zai, ya riga ya fada, ko ya riga ya fada cikin rijiya. To wa kana yaqulu, haka kuma Ibn Taymiyyah ya kasance yana cewa as-sabru ala ada'i ta'ati akmalu min as-sabri ala ijtinabi muharramat wa afdalu. Haƙuri akan kawo da'a, haƙuri akan aikata abin da Allah ya ce ka aikata, ya fi falala akan haƙuri akan barin sabo. Kai, wato shi Allah ya fi jin daɗi, daɗin da yake ji idan ka aikata abin da ya aikata ya fi daɗin da yake ji idan ka bar sabo. Saboda ta'atu waɗannan abubuwa ne masu ababen soyayya wajen Allah. Fa inna maslahatu fi'l ta'a ahabbu ila shari'i min maslahati tarki ma'siya. So maslahar cikin aikata ta'a ta fi soyuwa a wajen Allah akan maslahar da take cikin barin sabo. Shi yasa idan kai niyyar sabo baka yi ba, ba ka da zunubi. In ka aikata, zunubin ka ɗaya ne. In kai niyyar alkhairi ba kai ba, kana da lada ɗaya. In ka aikata, kana da lada 10. Saboda Allah, an gane ko? Da Allah ya fi son ta'a. Ba ci aka yana son ma'asiya ba, amma ya fi son ta'a akan barin ma'asiya. Saboda haka haƙuri akan da'a ya fi falala akan haƙuri akan barin sabo. Wa mafsadati adam ta'a abgadu ilayhi wa akrah min mafsadati wujud al-ma'siyah. Haka mafsada bar ta cikin abar da'a ta fi tsanani akan barnar aikata sabo. Saboda mai gabaki ɗaya halitta na sammai da ƙasai da ɗan adam da aljanu, me yasa aka yi? Saboda da'a. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Musnaf qararahu fihi bi nahwi min 20 wajhan. Yace Ibn Taymiyyah rubuta littafi akan wannan, wanda musannaf wanda ya yi bayanin wannan ta wajen fuska guda 20. Laisa hadha mawdi dhikraha, wannan ba shine wurin ambatan su ba. Wal maqsudu, abinda da yake ake nufi a nan, al kalamu ala sabri, magana akan as-sabru wa haqiqatihi wa darajatihi wa martabatihi, da haƙiƙarsa da darajojinsa. To ya ce ya sake kawa kuma wa huwa ala thalathati anwa. Ya maganar sabru da ya ko sabru ala wa wannan nau'in guda uku. Talata ma ya ce shi kansa sabru din, haƙurin yana da nau'i guda uku. Yace sabrun billahi wa sabrun lillahi wa sabrun ma'allahi. Fal awwal, na farko, sabrun billahi, haƙuri tare da wanda ya dogara akan Allah. Yace al-isti'anatu bihi wa ru'yatuhu annahu huwal musabbir, shine neman taimakon Allah da ganin cewa Allah subhanahu wataala shine al-musabbir, shine ke haƙurantarwa. Idan an yi maka abu, kai shi yasa ake cewa mutum Allah ya baka haƙuri, ko a ce Allah ya baka haƙuri, saboda me? Allah shi yake haƙurtar da kai. Idan Allah bai baka haƙurin nan ba, ba za ka haƙura. To amma ka ga aka ce mutum addu'a ce ta bashi, wai ce Allah baka, sai ni kullum sai a dinga jin ana dinga bani haƙuri, a dinga bani haƙuri. Addu'a ce fa aka yi maka, amma ya zama kamar magana sai ga wai cewa aka Allah ba sai ai ma'anar sai yi haƙuri. A'a, yi haƙuri daban, Allah ya baka haƙuri daban. Ya haƙuri kai aka ce kaiwa wannan, kuma Allah aka roƙa ya baka haƙuri. Kai haƙuri, amma haƙurin nan ba za ka yi haƙuri ba sai da taimakon Allah. Allah shi ne yake haƙurar da kai. Sai ce kaga cewa shine al-musabbir, wa anna sabra al-abdi bi rabbih la bi nafsihi, cewa haƙurin da bawa yayi, haƙurin nan ba shi ne yayi haƙuri ba, Allah ne ya haƙurtar da shi. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, haƙurin nan naka kuwa bai kasance ba sai da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Ya'ani in lam yusabbirka ya yusabbirka huwa lam tasbir. Idan Allah bai haƙurtar da kai ba, ba za ka haƙura ba. Ma'anar Allah ba ka haƙuri kuma shi yasa mu ma muke roƙa wa kanmu Allah ya ba mu haƙuri. Rabbana afriq alaina sabran, rabbana afriq alaina sabran. Shine in ba za mu yi haƙuri akan barin zunubinsa ba, ba za mu yi haƙuri akan ibtila'insa ba. To ya ce athani, na biyu, wannan sabrun billahi kenan. Na biyu shi ya ce sabrun lillahi, wa huwa an yakuna al-ba'itha wa huwa an yakuna al-ba'ithu lahu ala sabri muhabbatan lahi. Ya zama cewa abin da ya tayar da mutum, ya bashi, ya sa shi yayi haƙurin? San Allah subhanahu wata'ala, wa iradatu wajhi, da neman yardar Allah subhanahu wata'ala, wa taqarruba, da kusantar Allah subhanahu wata'ala. An cuce ka, an zage ka, an burin lillahi, amma ba kai dan a ce kai mai haƙuri ba ne, ko ba kai dan an fi ƙarfin ka ba, kai saboda Allah ya ce ka haƙura, to ka haƙura. To haka kuma haƙuri akan da'a ko haƙuri da gabarin zunubin, duk kayi saboda Allah, ba dan a ce maka ai wani mutumin kirki ba ne, ai kullum ai baya gajiya, kullum kyauta, ai wani kullum azumi, wallahi kowace Litinin da Alhamis yau shekara 20 kullum azumi yake. Ba laifi ba ne in dan Allah kake, amma in kana yi kawai dan saboda a faɗa, ko ba ka ba? Akwai ma mai kullum sai ya faɗa, sai shi wallahi ni yau shekara 40 wallahi duk Litinin azumi nake yi, amma kana to duk ai haƙuri ne ko isa ilu bi sabri. Za mu yaba ka, za mu ce wallahi gaskiya wannan yana ƙoƙari, za mu yaba maka, amma in dan wannan kai, to bai zama sabrun lillahi ba, ko ya zama saboda wani gari daban. Yace kada mutum yayi la li izhari quwwatin nafs, ba dan kawai mutum ya nuna ƙarfin rai ba, cewa shi nafsin da ƙarfi, ya daure, kawai shi jarumi ne ya daure. A'a, yayi saboda Allah, kamar yadda ya zo a cikin hadisin ikhlas ko na wannan mutum ukun da ake fara konawa a wutar jahannama, mun yi su da qari'un, da shahidun, ko da ganiyun, ko da karimun. Shi wannan shahidin ai jihadi ya fito, ya yaki, ya yaki, ya yaki, ya sara, ya kashe, aka kashe shi. Ya je kuma aka ce mai kai min da zan saka aljanna? Ya ce Allah, na je na yi jihadi saboda kai, na yi kaza, na yi kaza, an kashe ni. Ce a'a. Allah ya ce kazabta, ƙarya kake. Mala'iku su ce kazabta, su ce ƙarya kake. Ya ce kayi dan saboda a ce maka jarumi, kuma an ce ma jarumi, ku kai shi wuta. Haka wanda zai dawwama kullum yana karatun Alkur'ani dare da rana yana karatu, shi ma ya ce ai ni Allah na kwana na wuni ina. Ce a kai dai a ce maka gwani, a ce ma gwani gwani, kuma an faɗa, ka gama, kai shi wuta. Wannan kuma yana da kuɗi, kullum yana ciyarwa dare da rana kaza, ce Allah ina ciyar da marayu, ina gina masallaci, ina kaza. Ce kai, amma kai dan a ce kai kana yi, kuma an faɗa. Kai shi wannan hadisin Abu Hurairah ko a cikin Muslim da sauran da sunan. To saboda kada mutum yayi dan saboda ya nuna ƙarfin rai, wal istihmad ila al khalqi, ko yana neman bayi su yabe shi, a ce ai wane yayi haƙuri, kun ga irin abin da aka yi masa, amma haƙuri yake. To in kai dan wannan, shi ma ba kai sabrun lillahi ba. Ba za ka hana mutane su yaba maka ba, amma kada ka yi dan saboda su yi. Kuma in sun yi din, kada ka ji daɗi, kuma da yin su da rashin su kada ya dame ka. Cewa ba su gani ba, ba zai hana ka ba. To saka duk ita ɗa'an ana yin ta, mutum yana yi saboda Allah. Mutum ya gani, bai gani ba, ya gode, bai gode ba, ya yaba, bai yaba ba, duk ɗaya. Inna ma nut'imukum liwajhi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda haka Allah ake so ya yaba. Wa gairi zaki min ko kuma saboda wani gari ba wannan ba. Saka wannan shine sabrun lillahi. Na uku kuma as-sabru ma'allahi, wa huwa jawranul abdi ma'a muradillahi dini minhu. Shine bawa ya dinga jujjuyawa da abin da ubangijinsa yake nufi da shi na addini, umarni. Su ne wa'annan da muka yi magana a farko, muka ce sabrun ala ta'atillahi wa sabrun amma ma'asiyatillahi. Wannan shine sabru ma'allahi. Mutum ya zauna cewa duk abin da Allah yake so nan yake. In Allah ya ce nan, nan zai je. In Allah ya ce tsaya a nan, nan yake tsayawa.
Wa ma'a ahkamihi diniya, ya tsaya ya ta tafiya da hukunce-hukuncen Allah na addini, sabiran nafsahu ma'aha, ya kame kansa tare da wa'annan hukunce-hukuncen na Allah subhanahu wata'ala, sa'iran bisairiha muqiman bi iqamatiha, yana tafiya inda ta tafi, yana tsayawa inda ta tsaye da shi, ya tawajjahu ma'aha aina tawajjahat biha, duk inda ta juya shi nan yake fuskanta, wa yanzilu ma'aha aina istaqallat madaruha, ya sauka duk inda ta ajiye shi. Wato duk inda Allah ya ce kayi, kayi, duk abin da ya ce ka bari, ka bari. Wannan shine sabrun ma'allahi, sabrun ma'allahi, kana tare shi. Yace fa hada ma'ana kaunihi sabira ma'allahi, wannan shine ma'anar kasancewarsa sabira ma'allahi, mai haƙuri tare da Allah subhanahu wata'ala, ko ya kame kansa da Allah subhanahu wata'ala. Ai qad ja'ala nafsahu waqfan ala awamirihi wa mahabbihi, ya sanya kansa, ya sanya nafsinsa ta kasance ta tsaya cak, ta zama waqafi akan mai bata komai sai akan umarnin Allah da abin da Allah yake so. Wa huwa ashaddu anwa'is sabri wa as'abiha wa as'abuha, kuma shine mafi tsanani, ashaddu anwa'is sabri wa as'abuha, shine mafi tsauri da wahala a cikin nau'in haƙuri. Wa huwa sabru siddiqina, kuma shine haƙurin siddiqai. To daga nan ya kawo maganganun malamai su Junai da sufaye akan ma'anar sabr da sabr da sabr, duk kowa ma'ana dai ɗaya. Ina ganin za mu tsallake su mu ci gaba da karatu, mu shiga abin da Sahibul Manazil ya ce. Yanzu za a shiga, mun ga shifar Ibn Qayyim, to sai a shiga shi Abu Ismail Harawi, Sahibul Manazil, shine kan zan fara mako mai zuwa, inda yake cewa as-sabru habsun nafsi alal makruhi wa aqlun nisahi an shakwa wa huwa min as'ab al-manazil ala al-amma wa awhashiha fi tariq al-mahabba wa ankariha fi tariq at-tauhid. To za mu kawo maganar Abu Ismail al-Harawi, amma faɗakarwa a cikin maganar Ibn Qayyim ya kawo istidraki da ya kawo gyara da akwai abubuwa a cikin maganar nan da shi bai yadda da ita ba. Za a sharhin magana, amma tunda ba za a gama karatu ba yau, kada a ɗauki duk abin da ya faɗa a ɗauka shine karatun. Za a yi karatun insha Allah, kuma za a kawo fuskoki da aka inda aka yadda da abin da ya faɗa da inda aka yi wa abin da ya faɗa gyara a cikin mako mai zuwa insha Allah. Me ya ce a nan? Yace as-sabru, me yake cewa as-sabru? Yace habsun nafsi alal makruh. Riƙe annafsu, riƙe zuciya, daure ta yayin da aka ga abin da ba a so. Shine duk abin da muka faɗa daga farko. Wannan abin abu ne na tsoro, abu ne na bakin ciki, abu ne na fargaba, musamman fargaba yanzu abin da ke cewa anxiety. Haka kawai mutum ya zauna, kana zaune kana cikin ni'ima da kwanciyar hankali da lafiya, ka sa wa kanka tunanin nan da shekara 3 ko shekara 4 ga wani abu da zai same ka. Yanzu matasa na yanzu kullum suka ce mutum ya shiga depression, ya shiga menene, cututtuka iri-iri na ƙwaƙwalwa, wanda babu abin da ya kawo su illa irin waɗannan barin zuciya ta tafi babu da baibayi. Babu da baibayi. Ai, ɗan siyasa yau ya samu kami. Ana zaɓen sa, ana rantsar da shi. Yana tunanin 2027. Idan na faɗi zaɓe ba 2027. To, 2027 na baka san na farko kana raye za a yi ba? Wanda kake tsoro zai ƙwace kujerarka, shi yana raye? Ko shi ma yana kan kujerar? Duk wani fa bai faru ba. Amma ka zauna ka yi wa kanka lissafi har ka sa wa kanka damuwa. Maimakon ka gode wa Allah akan mukamar da kake shi yanzu. To duk wannan rashin tauye zuciya, rashin mata da baibayi, rashin ɗaure ta, a barta ta dinga yawo da kai, ta da kai. To habsun nafsi al-makruh, ka riƙe zuciyarka akan abin da abin Fushi ne ya same ka, ka danne zuciya, kada ka aiki, kada ka fushi. Abun tsoro ne, ka danne ta, kada ka tsorata. Fargaba ce, ka danne ta, kada tsoro ya faɗi. Yanzu muna zaune ko zaka ji bam, kowa gabansa zai faɗi, amma sai ka ji sai ka ce ai yan bindiga ne, ko sai ga bindiga ne, ai magana ta kare. To idan ka ji bam, ka ji sai ka ga waɗansu mutane da fuskokin su a rufe, ko bindigogi, ai kowa guduwa zai, ko ba haka ba? To shikenan, an ce maka gashi wane yana da ƙarfi, baya son ka, kaza kaza da ka ji ka tsoro gab. To sai ka zaka ce amma ko ai wannan ba Allah ba ne, ko mutum ne, ba Allah ba ne, ba zai yi abin da Allah bai ba. To kaga kamar ka ji ƙara nan ne, zuciyarka ta buga kaɗan, sai ka ji dan bindiga ne, sai ka ga ashe duk shirme ne, bindigar toka ce. To duk wanda ka gan shi, duk ƙarfin mutum, in dai mutum ne, bindigar toka ne. Wani gwamnati, wani wa, duk bindigar toka ce. Babu abin da za su yi maka wanda Allah bai maka. To ba laifi ba ne in an ce gashi nan ai ka ɓata gwamnati ko ka ɓata wani shugaba ko ka ɓata wani yawo kanka, ba laifi ba ne zuciyarka ta dan buga, wannan dan adam ne, ya ji dar. To amma an ka ji da ka tsaka ka ce wai wa'annan Allah ne, tunda ba Allah ba ne bai zai san tsoron su. To shine alladhina qala lahum nasu inna an-nasa qad fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan hasbunallahu ɗin nan to ba ta zuwa sai an yi wannan tunanin, ka san cewa ba za su iya ba. To shine wato shi sai ka riƙe ranka da sauran misalai da muka bayar daga farkon karatu. To a riƙe rai daga akan abin da yake abin ki, gashi a daure. Wa aqlal lisani an shakwa, shi kuma harshe a yi masa da baibayi daga shakwa, ya san mai zai faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗansa ya rasu, hawaye ta zuba. Ko sahabbai suka ce ma hadha ya rasu ya kana mana magana kana zuba, ya ce hawaye yana zuba daga idanu, zuciya kuma tana damuwa, amma ba ma faɗa sai abin da Allah ya yadda mu faɗa. Wannan shine aqlun nasi, aqlul lisani ala shakwa. Kai wa harshenka da baibayi, kada ka sake shi. Saboda haka gashi ana bakin cikin, gashi hawaye na zuba, amma ana cewa me? Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa li kulli shay'in indahu ajalun musamma. Amma wannan buguwar zuciya da fargaba da bakin ciki da fushi, ɗabi'a ɗan adam ce, ba fushin ba ne, amma da zuciyarka ta buga da fushi, mai ka aikata a lokacin? Ka barta ka je ka aikata. Akwai fushi yake sa mutum ya kisan kai. Fushi yake sa mutum ya je ya duka, ya jiyo wani ciwo. Fushi yake sa mutum ya je ya zagi. Fushi yake sa mutum ya je ya zubar da martabarsa da mutuncinsa, ya kokawa da wanda bai dace kokawa da shi ba. Sai bayan an gama a gaban mutane, kun gama zubar da mutuncin ku, daga baya ku zo kuna cewa kowa yana ganin ku da martaba, mutuncin ku ya zube. To dole ai wa harshe da bai bai, dole zuciya. Shi sa manzo Allah ya ce ai haƙuri inda sadmatul ula. Sanda zuciyar nan ta buga da fushin, lokacin ne zaka kame ta. Sanda ta buga da tsoro, lokacin zaka kame ta. Sanda ta buga da jin ta raunana, lokacin zaka kame ta, kai mata fada, ka ce a'a, ba haka ba. Sai ce huwa min as'abil manazil ala al'amma. Yace haƙuri kuma sabru yana cikin mafi tsananin manziloli ga amma wanda suka fara tafiya, wanda suka fara kan hanyar nan. Wa auhashiha fi tariqil mahabba, ita ce hanyar manzilar da tafi kowace kewa, take kawo kewa a cikin hanyar soyayya ga Allah. Wa an kariha fi tariqit tauhidi, kuma ita ce tana cikin wacce aka fi ƙi a cikin hanyar tauhidi. To.
Mako insha Allah ka ce za a karɓe ta in Allah ya kai mu samu a cikin masu haƙuri. Rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna ala a'da'ina wa a'da'ik. Rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.